Assalamu alaikum ‘yan uwa maza. A wannan karon ina ɗauke muku da gagarumin magani wanda zai sa uwargida ta daina raina maigida. Wannan ingantaccen magani namu, tsaftataccen magani wanda idan ka yi amfani da shi da yardan mai duka za ka samu biyan buƙata. Idan ba ka da cikakkiyar lafiya da kuzarin da za ka iya biya ma iyalinka buƙata, to mun tanadi wannan magani wanda da yardar Ubangiji idan ka yi amfani da shi za ka samu biyan buƙata. Akwai namijin da gaban shi ya yi ƙarami sosai, bai iya samu ya biya ma iyalin shi buƙatar shi, shi kanshi zai ga ya mishi ƙarami, ba shi da girma. To da yardar Ubangiji idan ka yi amfani da wannan magani namu, da izinin Ubangiji za ka ji daɗin shi, saboda idan ka yi amfani da na farko za ka ƙara yi, ana dai so mutum ya yi amfani da shi sau uku. Kuma da yardar Ubangiji in dai ka yi amfani da shi, kai kanka a jikinka za ka ji sauyi, gabanka zai yi girma, zai ƙara girma sosai, wanda idan ka tashi ko matarka bata isa ta raina maka wayo ba. Da yardar Ubangiji in dai ka yi amfani da wannan ingantaccen maganin namu za ka ji daɗin shi, kuma har za ka ba ma ɗan uwanka labari ka kawo shi cibiyar nan tamu mai tarin albarka ya zo ya siya. Wannan magani ya kamata ku tashi ku siya maza wa'inda ba su da cikakkiyar lafiyar da za su iya biya ma iyalinsu buƙata. To don Allah ku tashi ku sai wannan ingantaccen magani namu wanda da yardar Ubangiji zai biya muku buƙatar ku. Na gode, in Allah ya yarda a sati mai zuwa zan ƙara zuwa muku da wasu magungunan ingantattu waɗanda za su ƙara tsakaninku da iyalinku. Na gode.